Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falastina da Yahudawa a karo na
289.
A wannan karon za mu tattauna game da halin da ake ciki a Gaza bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wuta a yau 19 ga watan Januwari shekara ta 2025. A yau Lahadin nan wannan yarjejeniya ta fara aiki, inda za mu ga yadda Falasɗinawa suka fito suka fara gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum bayan fara aikin wannan yarjejeniya. Haka zalika za mu ga bidiyon yadda sojojin Isra'ila suka fara janyewa daga arewacin zirin Gaza. Haka zalika halin rudani da ake ciki a Isra'ila, inda mahukuntan ƙasar kan suke ci gaba da rabuwa bisa wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi, wanda har hakan ya kai ga ministan tsaro Ben Gvir ya rubuta takardar murabus cewa ya ajiye aiki. Haka zalika wani ɓangare na mayaƙan Hamas da aka kama waɗanda jagorori ne waɗanda za a saka a cikin wannan musayar fursunoni. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau 19 ga watan Rajab shekara ta 1446 haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Januwari shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a Gaza tsakanin dakaru na Hamas da sojojin Isra'ila. Wannan tsagaita wutar ya bayi ga wato sake dawo da rayuwa yadda take da al'ummar Gaza suka fara yi a yau, wanda ya haɗa da fitowar mutane kan tituna su ci gaba da aiwatar da al'amuransu na yau da kullum kamar da bidiyoyin da Al Jazeera suka yada suka nuna. Fara buɗe hanyoyi ta yadda manyan buldozoji suka fito suka fara aikin janye dukkan wasu baraguzai waɗanda suka toshe manyan hanyoyi waɗanda za su fitar da kai zuwa wasu biranen. Haka zalika mutane maza da mata, yara da manya cikin farin ciki da walwala suna ta komawa matsugunansu. Duk da yake abin takaici mafi yawan su gidajensu a fili, babu komai a gurin sai fili sai baraguzai. Wani gida ne da yake cike da jama'a, duk an kashe mutanen gidan, ta yiwu shi kaɗai ya rage ma yanzu ba shi da mata. Ta iya wa 'yan gida waɗanda sun kai mutum 40 a gidan sun dawo, duka 'yan gidan bai fi mutum biyu ko uku suka rage ba. Wannan musiba ce babba, tashin hankali ne mai girma. A haka suke ta kutsawa suna saɗaɗawa tsakanin baraguzai zuwa asalin mazaunansu. Wani zai je tadda gidansa an rushe saman sai wani ɓangare, yayin da wani zai je tadda gidansa ma sai filin wajen, yayin da wani zai je tadda gidansa ma ya kasa shaida gurin saboda an rushe mafi yawan gidajen gurin, har sai wasu bayanai sun fito daga baya ya iya tantance gurin da yake. Haka zalika wasu za su iya gane matsugunansu ne bayan an janye dukkan baraguzan da suka toshe hanyoyi suka kuma canja fasalin wajen. A cikin wannan yanayi na damuwa da ɓacin rai da tashin hankali da suka kwashe sama da kwana 400, aƙalla kwana 470 suna ganin ruwan wutar sojojin Isra'ila ta saman jirage da harbe-harben tankokin yaƙin su da Merkaba Merkaba da rusau da kisan kiyashi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Gaza. Duk da irin wannan damuwa da suke ciki da wannan baƙin ciki da wannan ɓacin rai, tare da kuma fargabar ma yiwuwar Isra'ila ta sake dawo da hare-hare saboda ba su da alƙawari, duk da wannan da baƙin cikin rabuwa da 'yan uwa da masoya da yawa da suka riga mu gidan gaskiya, hakan bai hana al'ummar Gaza nuna farin cikin su da walwalarsu kamar da suka saba ba. Waɗannan al'umma, al'umma ce da yanda suke wasu irin mutane ne na daban. Dama can mutane ne da Allah ya halicce su, ire-iren waɗannan abubuwan suna iya jure musu. Suna da ƙarfin zuciya, suna da jurewa musibu irin waɗannan. Domin duk lokacin da aka ɗauka Isra'ila na kashe-kashe da sunan suna yaƙi da Hamas, suna umartar su da su gudun hijira daga nan zuwa can, suna umartar su ma da su fice su bar yankunansu, amma hakan bai sa sun fita daga yankunansu ba. Sun jajirce, sun yi haƙuri, kuma ba su iya bayyana cewa a cikinsu ga inda Hamas suke ba. Suka jure, aka ɗauki wannan lokaci, aka yi asarar rayuka masu yawan gaske, aka rusa musu biranensu, amma suna nan akan bakansu na goya mayakansu baya, waɗanda suke da yaƙinin cewa suna yaƙi ne domin ƙwatar 'yancinsu daga hannun 'yan mamaya, har zuwa lokacin da aka tsagaita wuta aka kawar da wannan yaƙi. Ba shakka waɗannan mutanen sun cancanci yabo. Wani abin sha'awa, duka waɗannan mutane kamar da muka ce muku suna komawa gurinsu da aka rusa, sun lashe takobin za su ci gaba da rayuwa a asalin matsugunninsu.
Kowane Bafalastini ya yadda zai rayu a filin gidansa ko da ba komai a gurin. Kawai abin da yake buƙata shine ɗan abinci da zai ci ya rayu, wanda za a bashi daga kayayyakin tallafi da za a shigo da motoci akalla 600 a kowace rana, sai kuma tantuna da za su kafa hemomi domin ci gaba da rayuwa. Na'am, wannan ba bakon yanayi ba ne a wajensu, duk da yake yanayi ne da ba su saba da shi ba tun a baya. Ina nufin gabanin harin 7 ga watan Oktoba, wanda bayan shi ne waɗannan musibin suka biyo baya. Mafi yawansu suna rayuwa a cikin gidajensu cikin aminci, suna kai komo inda suke so a cikin gidajensu. Gari ya waye su fito su bi tituna, su je inda suke so, su je kasuwanninsu na ma'aikatunsu, su dawo su tarar da matansu da 'ya'yansu a cikin gida cikin farin ciki da walwala. Amma bayan waɗannan musibu, ga yanda rayuwar ta koma, babu gidan, babu matan, babu 'ya'yan, wata babu mijin, babu 'ya'yan, yayin da wani ɗa ne babu uwa, babu uba. Amma duk da haka sun ce za su kafa tantuna su ci gaba da rayuwa a wannan waje. Dama rayuwa a cikin tanti ba bakon abu ne a wajensu, kuma ma ai sun rayu ainihin da ya fi haka muni shine lokacin da suke rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira a cikin tantuna, kuma tare da haka akwai hucin bindigogin sojojin Isra'ila yana wucewa ta saman kawunansu, da ƙarar bama-baman sojojin Isra'ila, da rugugin ƙarar fashewar bama-bamai, tare da ruwan bama-bamai ta jiragen sama, da ƙarar rusau ɗin buldozoji na sojojin Isra'ila, da fargabar kawo hari a koda yaushe, da jin labarin macewar 'yan uwa da makwabta ɗaruruwa dare da rana. To yanzu kuma yanayi ne guda ɗaya kawai, rayuwa a cikin tantuna. Don haka alhamdulillahi ala kulli halin. Haka suka amince za su ci gaba da rayuwa a wannan waje gabanin ainihin sake gina musu birninsu. Waye zai sake gina birnin Gaza? Ƙasashen duniya za su ba da tallafi na haɗin gwiwa domin dawowa da Falasɗinawa matsugunansu. Ƙasar Saudiya tana kan gaba cikin ƙasashen da za su fi ba da kaso mai tsoka na sake ginawa al'ummar Falasɗinawa matsugunansu. Haka zalika dole Amurka, domin ita ce ta jibinci wannan yaƙi. Ƙasar Egypt da take makwabtaka da su kud da kud, Jordan, Qatar, haɗaɗɗiyar daular Laraba da dukkan sauran ƙasashe na gabas ta tsakiya da ma sauran ƙasashen musulmai da ke nesa da su da ma waɗanda ba na musulman ba, suna iya aika da haƙiƙanin tallafin da zai bayi ga wato dawo da gine-ginen da aka rusa a Gaza, musamman a ƙarƙashin tsare-tsare na Majalisar Ɗinkin Duniya. To uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani game da halin da ake ciki a Gaza bayan fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma game da sojojin Isra'ila, tun a jiya sojojin Isra'ila ɗin suka fara ficewa. Kamar da wani takaitaccen bidiyo ya nuna, ɗaruruwan tankokin yaƙi da buldozoji da markabobi suna ficewa daga arewacin zirin Gaza. Ba shakka ficewar sojojin Isra'ila daga arewacin zirin Gaza alama ce ta kawo ƙarshen wannan yaƙi na dindindin. Saura kuma ficewarsu daga dukkan mashigai na Philadelphia. Haka zalika wasu sassa waɗanda Isra'ila ɗin ke ci gaba da mamayar waɗannan yankuna, kamar yadda suka yi alkawari ba za su janye sojojin gaba ɗaya ba sai bayan an kammala musayar fursunoni daga ƙarshe, aka cimma matsaya guda ɗaya ta ƙarshe akan da dakatar da wannan yaƙi, sannan za su janye duka sojojinsu daga Philadelphia. Sai dai mai fashin baki a shafin Al Jazeera, Brigadier General Faizu Duwairi, ya yi tsokaci game da janyewar sojojin Isra'ila daga arewacin zirin Gaza, inda ya sharhi akan wannan takaitaccen bidiyo da muka nuna muku, yana mai alakanta ficewar tasu ficewa ce da ka kanta da ficewa ba a hukumance ba, ma'ana ba umarni ne ya fito daga ofishi na ma'aikatar tsaron Isra'ila ko ofishi na siyasar Isra'ila. A'a, umarni ne na babban kwamanda na wannan bataliya da ta fice daga wannan yanki. Kamar ka ce sun gaji, dama can a zaƙe suke, kuma ƙin ba da umarni da suka samu daga ma'aikatar tsaro yana nufin su ba a ɗauki tasu rayuwar da muhimmanci ba, duk da daɗewar da suka yi a wannan waje, kuma a ce an tsagaita wuta, to zaman me suke yi? Wannan ya nuna maka sun gaji, su ma suna so su koma domin su ci gaba da rayuwa, domin sun san kasancewarsu a wannan guri tun farko rayuwa ce cikin hatsari. Ɗaruruwan su sun shigo wannan guri ba su koma ba.
To lokaci yayi da za su koma gida, amma kuma ba a janye su ba, kawai sai suka janye kawunan su. Wannan shine takaitaccen abin da Faizu Doyeri ya ishara yayin da ya tsokaci akan wannan bidiyo. Bari mu koma haramtacciyar ƙasar Isra'ila mu ga yanda al'amura suke wakana. Tun daga lokacin da majalisar 'yan majalisu na Isra'ila suka kaɗa ƙuri'a, kuma waɗanda ke goyon bayan a tsagaita wuta suka yi rinjaye, an samu suka daga ɓangaren waɗanda ke adawa da tsagaita wuta. Kamar da a shirin da ya gabata muka ambaci cewa suna ainihin sun aiwatar da zanga-zanga a cikin birnin, sun tare hanyar Kudus, sun nuna ba su amince a dakatar da wannan yaƙi ba. To waɗanda suka shirya waccan zanga-zanga suna ta fitowa fili, irin su Ben Gvir, wanda shine minista na tsaro na Isra'ila, haka zalika ainihin wato Smotrich, wanda shine ministan kuɗi, Bezalel Smotrich, wanda shine ministan kuɗi na Isra'ila, suna cikin manyan shaiɗanun da suka ƙi amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta, suke kuma ta suka. Domin kuwa a halin da ake ciki, shi Ben Gvir ma ya fito ya shelanta rubuta ajiye takardar aiki. Ya shelanta ajiye takardar aiki a matsayin ministan tsaro na Isra'ila. Saboda me? Saboda a cewarsa Isra'ila ta gajiya daga cimma manufofinta na ganin bayan Hamas. Tunda har suka yadda aka tsagaita wuta ba tare da an ga bayan Hamas ba, shi ya haƙura da aiki. Wannan shine saƙon da ya fito ya aika ga ofishin Netanyahu. Haka zalika shi kansa Bezalel Smotrich, ministan kuɗi, ya yi wata suka inda ya ce ya lashe takobi, ya yi alkawarin sai ya kifar da gwamnatin Benjamin Netanyahu matuƙar bata dawo ta ci gaba da wannan yaƙin ba. A cewar sa yana da yaƙini za su ga bayan Hamas. Ci gaba da rayuwarsu ba tare da sun ga bayan Hamas ba, a cewar sa hatsari ne ba ƙarami ba, da sauran maganganu waɗanda ya na nuna keta da baƙin ciki game da wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka ɗauko maganganun su duka za mu ga akwai wasu manufofi. Daga ciki akwai tsantsar ɓacin rai da damuwa a ransu. Suna cikin tsantsar baƙin cikin cewa duk wannan yaƙi da aka yi su suka yi asara. Duk da cewa sun kashe fararen hula, to amma ba su ci wata nasara ta fuskar soji ba sai 'yar kaɗan. Nasarorin da aka ci a kansu ta fuskar soji ya fi nasarorin da suka ci. Ka cire kashe mata da yara da suka yi a Gaza, ka cire gine-gine da suka rusa na Falasɗinawa, wannan ba a kiran shi nasara. Suna da yaƙini a fiƙihu na yaƙi, a kimiyya ta yaƙi, wannan ba sunansa yaƙi ba, sunansa kisan kiyashi ga fararen hula, sunansa ta'addanci da laifukan yaƙi. Duk wanda ya ce shi jarumi ne, ya sa kayan yaƙi ya fita, kuma yake ci ikirarin cewa a jarumtar da zai yi zai yaƙi da ta'addanci ne, amma kuma akasin haka sai shi ya aikata laifukan yaƙi. Kuma duniya tana gani, iya abin da suka iya cimma shine aikata laifukan yaƙi. Wasu da suka kashe daga cikin jagoran Hamas ba su kashe wani daga cikinsu ba. In ka ɗauki Yahya Sinwar da ya fito ya shahada a lokacin da suka fafata, ba wanda aka saka kashe ta hanyar fito na fito. Duka suna musu kisan kiyashi ne ta hanyar laifukan yaƙi. Kisan gilla wanda ya saba doka a kashe shugabanni ta hanyar harbin inda suke, a rusa wajen, ko kuma a haɗa baki da wasu su kashe su, da sauran hanyoyi da suka bi wajen kashe mafi yawan jagoran Hamas irin su Salihul Aruri, irin su Ismail Haniya, da kuma jagoran Hezbollah irin su Hassan Nasrallah, Allah ya ji kansu baki ɗaya. To saboda haka suna da yaƙinin cewa ta fuskar soji sun gajiya, ta fuskar aikata laifukan yaƙi sun aikata abubuwan da zai bar musu bakin tarihi. Amma in aka auna adadin sojojinsu da Hamas suka kashe da adadin mayaƙan Hamas da suka kashe, su suka yi asara. Domin an kashe musu dubunnan sojoji, su kuma ba su kashe mayaƙan Hamas ba sai 'yan kaɗan. A kowace rana ana kashe gwamman sojojinsu, yayin da su yaƙi yana iya faruwa ma tsakaninsu da Hamas a ranar ba su kashe ko ɗaya ba. Wannan kuma shine abin da da yawa daga cikin sakonnin Hamas suke nuna. Duk sanda wani aka kashe za su sa hotonsa su ce yayi shahada. Akan iya ɗaukar kwanaki ba tare da sun faɗi mutum ɗaya da ya mutu ba. Yayin da su kuma kowace rana zaka ji ana kashewa. Idan ma ba su fita da yawan su ba ne, zaka ji an ce an harbe soja ɗaya, biyu, uku haka. Amma in suka fito suka yi wannan ƙoƙarin kutsan, suka yi ƙoƙarin shiga da manyan kayan yaƙi, za su lallaba su shiga wani yanki, in aka gumurzu da su, kana iya ji an kashe 10, 7, sama da haka. Musamman a ƙarshe ƙarshen nan mun da aka kashe musu gwamman sojoji a lokaci guda. Da haka Ben Gvir da Smotrich suna da yakinin cewa ba a ci wata nasara ba ta fuskar soji. Don haka wannan damuwa ce babba, ba ƙaramin abin kunya ba ne, shi yasa suke irin waɗannan wato kamar borin kunya. Ta wata fuskar ana iya kallon abin da suke na sukar hakan da cewa gwamnatin Netanyahu ta gajiya, har ma wani yana kirarin zai ajiye aiki, wani yana kirarin zai kifar da gwamnatin a matsayin siyasa kawai. Ko dai Ben Gvir yana so ya ɗare kujera ta Prime Minister, wanda wannan tsohon mafarkinsa ne da aka tuna masa asiri. Idan aka cewa a matsayinsa na wanda ya taɓa ajiye aiki a matsayin ministan tsaro saboda tsananin adawar an tsagaita wuta a Gaza, kaga ran da aka zo lissafi zo kansa, Ya shiga cikin san waɗanda za su yi takara, waɗanda za a zaɓa a matsayin firaminista, za a ɗauko shi dandanan dan ya yi aikin da zai faranta wa Amurka, wacce ita ce uwar wannan yaƙi. Za a ga cewa mai tsananin hikidi ne, saboda hikidi ma duk da irin kisan kiyashin da aka yi, an kashe sama da mutum 46,000, shi bai gamsu da wannan ba tunda ba a ga bayan Hamas ba. Wannan zai sa wata a ɗauko shi a ce shine firaministan Isra'ila. Haka zalika, daga cikin siyasar da ake gani, suna sukan Netanyahu ne bisa haɗa baki da shi kansa Netanyahu. Saboda me? Suna so su nuna duniya cewa fatarsa kamar tarsasa musu akai, kamar Amurka ce ta ƙaƙuba musu su amince da wannan musayar, wannan tsagaita wutar, ba su suke so yaƙin ya tsagaita ba. Shi yasa suka ci gaba da kai hari gabanin 19 ga wata, har Netanyahu yake kirarin cewa ai lokaci bai ba ne na dakatarwa. Duka wannan akwai nau'i na siyasa da yaudarar tunanin mutane dan su rufe abin kunyar da suka yi tun daga ranar 7 ga watan Oktoba har zuwa wannan rana bayan kwanaki 470. Duka ba su cimma wata manufa ba sai harbata matunsu da shiririta da zub da jini da kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Da haka wannan yana iya yiwuwa siyasa ce aka shirya ta cikin gida don a nuna duniya ƙarancin gajiyawa. To amma hakikanin gaskiya gajiya wasu ita ce kan gaba. Sai abu na gaba da ake gani shine alƙawarin da Trump ya yi wa ainihin Amurka, musamman al'ummar musulmai na jihar Michigan waɗanda suka zaɓe shi, akan zai dakatar da yaƙin Gaza. Duk da Trump ya yi maganganun da ya na cewa in yanzu zai mai da ainihin menene, zai mai da Gaza ta koma jahim.
Yake cewa yayin da na shiga ofis, gabaki ɗaya wutar jahannama za ta ɓalle a Gabas ta Tsakiya.
Za ta koma jahannama in ya zo, in dai Hamas ba su saki fursunoni ba. Wannan magana ce ta siyasa kamar da ake saka ta a cikin jerin dalilan da suka janyo gobarar Los Angeles. Hakikanin gaskiya, maganganun Trump wannan ba bakuwa bace cikin maganganunsa, dama ya saba faɗin maganganu irin waɗannan masu kaushi. Ya saba, amma irin soke-soken da yawa gwamnatin Biden akan abin da ke faruwa a Gaza, cewa aikata laifukan yaƙi ne, ba haka ya kamata a yi ba, inda shi ne ba ma zai bari a yi kamar abin da zai yi a kai harin ba, da sauran maganganu waɗanda ya yi zai nuna maka hakan. Sannan kuma irin kiran da ya riƙa Biden da mugun Bafalastini saboda ya ƙi taimaka Isra'ila da makamai, duk maganganu da ake kallon sa a matsayin siyasa. Saboda me? Ba wanda zai jagoranci Amurka ya nuna cewa baya goyon bayan Isra'ila cikin abin da take ko zai sassauci kuma su ƙyale shi ya wuce. Dan ya wuce ne. Da haka su musulman Amurka suna da alƙawura da suka yi da shi. Haka zalika in ka duba alaƙar shi da wasu daga cikin Larabawan Gabas ta Tsakiya, suna ganin duk da duka biyun mugaye ne, amma gwanda shi Trump akan wancan. Wanda daga cikin aikin da zai yi shine akwai ƙoƙarin tsagaita wannan yaƙin. To shi kuma Biden yana gudun Trump ya zo duk dai abu mai bakin ciki shi kadai. Da haka bari su yi ƙoƙari su aiwatar da abin da koda ya zo shi kenan. Haka zalika karashin umarnin ma ana ganin duk umarni na Trump wanda ya riƙa bawa Isra'ila, kuma dole ta bi, dan idan bata ba in ya zo zai iya ba Netanyahu matsala. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan bari mu ɗan yi tsokaci game da fursunonin da za a saki tsakanin wato Hamas da Isra'ila. A cikin wannan shirin za mu yi tsokaci ne kare akan mutum biyar daga cikin wato mayaƙan Hamas waɗanda Isra'ila take tsaye da su, waɗanda muka ga Al Jazeera sun saki hotunan su. Mutum na farko daga cikin waɗannan fursunoni wanda ya kwashe shekaru masu yawa a hannun Isra'ila shine Abdullahi Barghouti, wanda yana cikin manyan mayaƙan Al-Qassam, ko ma shine jagora na bataliyar Al-Qassam a yammacin gabar tekun Jordan, wanda Isra'ila ta yanke masa hukuncin ɗaure da rai sau 67. Hukuncin ɗaurin rai da rai sau 67, ma'ana an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, an kuma yanke masa, sun jero wato jerin gwanan wasu abubuwa da suke tuhumarsa da shi a matsayin laifuka, kowanne ɗaiɗai har guda 67, kowanne hukuncin kisa a hukuncin ɗaurin rai da rai ne. Shine ma'anar sun yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai sau 67. Suka ce wannan shine mafi tsayin hukuncin ɗaurin rai da rai da aka yanke wa wani. Mutum na biyu shine Ibrahim Hamid, shi ma jagora ne na bataliyar Qassam da ke yammacin gabar tekun Jordan, wanda wancan bari mu faɗi an kama wancan shekara ta 2003. Shekara ta 2003, kaga kenan yana da kimanin shekaru 22 a ɗaure. Haka zalika shi kuma Ibrahim Hamid an kama shekara ta 2006, wanda aka yanke masa hukuncin ɗaure da rai sau 54. Kaga hukuncinsa shi ke bin bayan na Barghouti. An kama su shekara ta 2006, kaga zuwa yanzu ya kwashe shekaru akalla 24 kenan a hannun Isra'ila, shekara 24 a ɗaure. Mutum na gaba shine Na'il Barghouti. Na'il Barghouti an kama shi a lokacin yana yaro da bai wuce shekara 21 ba. Amma kuma sai da ya kwashe shekara 34 a prison na Isra'ila.
Kaga yana da shekara 54 sannan suka sake shi. Wannan kuma ya faru shekara ta 2011. Ya samu kuɓuta ne, ya shaƙi iskar 'yanci a cikin jerin wata musayar fursunoni da aka yi bayan yaƙin Hamas da Isra'ila. To bayan nan sojojin Isra'ila sun sake kama shi don ya ci gaba da rayuwarsa a matsayin wanda aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai a Isra'ila, inda ya ƙara kwashe kwanaki shekaru sai da ya cika shekaru 45 a prison. In ka ɗauka yana da shekaru 34 a prison a shekara ta 2011, in ka haɗa kaga ya ƙara shekara nawa kenan? Daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2024 ya ƙara aƙalla shekaru 14 kenan a prison. In ka haɗa da 34 kaga ya sami aƙalla shekara 48 a ɗaure. Shekaru 48 kenan a ɗaurin an haɗa na baya da na gaba. Wannan lissafi ne ko lissafa kuka in haka ne. A taƙaice dai wannan tun yana yaro yana saurayi aka kama shi aka ɗaure har ta kai ga yana da shekara kusan 68. Tunda an kama shi yana da shekara 21, yana da shekara 69 kenan, ya doshi shekaru 70. Da haka yanzu yana da kusan shekaru 70 a duniya. Ku duba irin wannan zalunci, ku kama mutum tun yana da shekara 21, ba za ku sake shi ba sai dai kai kusan shekara 70 a duniya. Kaga wannan ya kare rayuwarsa gaba ɗaya. Daga cikinsu akwai Hassan Salama kamar da kuke ganin hotonsa. Sai mutum na biyar shine Marwan Barghouti, wanda shi kuma yana cikin wato mayaƙan Fatah, yana cikin Al-Fatah, yana cikin mayaƙan Fatah. Shi ma an kama shi yana da shekara 17 kacal. Kaga shi ya mafi wancan yarinta lokacin da aka kama shi. An ce yayi karatu a prison kamar da hotunan da Al Jazeera suka saki akai suka rubuta waɗannan bayanan. Yayi karatu a prison yana ɗaure har sai da ya kai matakin doctora, ma'ana ya samu ya yi digiri a uku, ya samu PhD a ɗaure fa a prison, wanda an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai ne. To shi ma yanzu zai shaƙi iskar yanci, yana cikin waɗanda za a saka zuwa yana da shekaru 40. An kama shi yana da shekara 17, yanzu za a sake shi yana da shekaru 40. Kaga kenan ya kwashe shekara 23 kenan a prison. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya biyo baya bayan cimma matsaya a yarjejeniyar tsagaita wuta, wacce a halin yanzu za a ci gaba da gudanar da wannan musayar fursunoni, inda za a saki akalla Falasɗinawa guda 737 ko da biyar, wanda suka ce za a fara da mutum 95. Wannan ya fara wakana a yau ɗin nan, inda ɓangaren su ma Yahudawa za a saki adadi mai yawa, har hakan zai kai ga ƙarshe an saki duka fursunonin, sannan Isra'ila ta janye sojojinta daga dukkan yankuna da ta mamaye domin al'amura su dawo daidai. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.